Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريبا فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته غر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana gabas da yamma, kudu da arewa, masu kallon mu a Irshad TV, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Gashi Allah ya sake haɗa mu akan wannan bako namu, Ramadana alal abwab. Muna roƙon Allah ya saka malumanmu da alkhairi. Allah jikan Sheikh Ismaila Idris, Allah jikan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah jikan Shehu Usman ibn Fodi, su Abdullahi Gwandu, su Amirul Muminin Muhammadu Bello. Allah ka ƙara malaminmu, shugabanmu, halifan malam a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir lafiya, ƙara masa kariya, ƙara masa taimako. Allah kada ka bashi da dabaransa, da sauran maluma gaba ɗaya mataimakansa. Allah muna roƙonka ka taimake su. Muna addu'a wa shugaban admin a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhi, Allah ya ƙara masa taimako da lafiya da imani. Muna addu'a wa janar na 'yan agaji Isa Waziri Gombe, Allah ya taimake shi, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa kariya. Muna addu'a wa Didi, mataimakin Isa Waziri Gombe, Malam Shu'aibu Dattijo, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara mana lafiya, da malumanmu na ƙasa, da malumanmu na state, da malumanmu na rassa, da malumanmu na kwamitoci. Muna muku barka da Ramadan Karim. Allah ka sa. Kana salaf kanu yad'una Allah 6 ashhur an yuballighahum shahrur Ramadan. Magabata sun kasance suna roƙon Allah wata 6. Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Suna addu'a wata 6, suna roƙon Allah ya kai su Ramadan. Kunci kanu yad'una, qad qala ba'd as-salaf kanu yad'una Allah 6 ashhur an yuballighahum shahr Ramadan, wa yad'unahu 6 ashhur an yataqabbala minhum. Wannan addu'a da sahabbai suke yi shekara guda, wata 6 Allah ya kawo su watan Ramadan. In aka gama kuma Ramadana, wata 6 suna roƙon Allah, na filfilin da suka yi, karatun Ƙur'ani da suka yi, sadakoki da suka yi, alkhairi da suka yi, wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa. To mu ma ga munan Ramadana alal abwab, muna koyi da su. Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Haza yadullu ala azimi ihtimami salaf bi hadha shahr. Wannan yana nuna mahimmancin damuwan magabata ga wannan wata mai albarka wajen gafarta zunubi, wajen da'a ga Ubangiji, wajen gabatar da ayyukan alkhairi. Da haka muna ja hankalin kowane mai gida da kwamitin masallaci da kwamitin anguwa da shugabanni su haɗu, ya tashawaruna fi ma bainahum haula ma yumkinu an yuqaddimuhu min mashari'il ihsan. Me ya kamata mutanen masallaci, kwamitin masallaci, mutanen anguwa, me ya kamata mu yi ne na alkhairi Na kyautatawa a cikin Ramadan, wannan wata. Arra'u rahama, wal mimu maghfira, wal dadu damanun lil janna, wal alifu amanun minan nar, wan nun nurun min al alimul hakim. Shi Ramadana harafi biyar ne. Raɗin nan rahama ne ya zo, mimun ɗin nan gafara ne ya zo, dadun naharun fil janna, tabki na Alkausara ga waɗanda suka yi azumin watan Ramadana, za su sha daga cikin wannan ruwa. Allah ka sa mu cikin masu sha. Alifun amanun minan nar, amuntuwa daga wuta. Duk wanda ya azumi, to Allah zai amintar da jikinsa, ba za ma ta shafi wuta ba, balle har ta shiga. Allah ka amintar da mu. Nunun kuma shine Lailatul Qadari. Don haka muna roƙon Allah ya ba mu daman gabatar da aikin alkhairi. Kwamitin masallaci, kwamitin anguwa, don haka a haɗu masallacinmu, me za mu yi ne? Mu yi masa fenti mana, mu ƙara masa makirfan ansa kuwa mana, mu shirya abincin buɗe baki mana, yadda mutane za su zo su yi buɗe baki, saboda waɗansu matafiya ne za su yi sallah ba su ma isa gidaddajinsu ba, su zama sun yi buɗe baki a masallacinmu. Mu ƙara taburmi domin za a yi baƙi na baƙin masallaci. Haka kuma mu ƙara ainihin butocin alwala, mu yalwata ainihin masallacinmu. Mu yi ƙoƙari mu yi shawara kadara aina, mu ga menene ya kamata domin mu gabatar ga wannan ainihin wata. Ga abubuwa guda 30. Mu yi ƙoƙarin islahi zatul bain, farko gyara tsakaninmu, na ɗaya kenan. Na biyu kuma gyara ɗabi'unmu, ta'azizul akhlaqul islam, mu girmama ɗabi'un musulunci, mu sa shi, mu yaɓa shi, mu yi mu'amalanmu da abokananmu da maƙotanmu da 'yan uwanmu a cikin wannan wata da kyawawan ɗabi'u. Na kuma uku shine tahqiqul maghfira, mu bi duk hanyoyin da za mu bi mu ga mun nemi gafaran Ubangiji, mun samu gafaransa. Allah ya yi mana wannan baiwa. Na huɗu kuma tahfiz li hajjatin nabi, shine samun lada ga waɗanda suke da ikon tafiya umra, bayan sun shirya gida, sun ba wa iyalansu abinci da abinci da abun buɗe baki, sun ba wa maƙota, su ma sun ba wa miskinai, sun ba wa fakirai, sun taimaka, suna cikin wadata, to su yi ƙoƙari mana su je haji, su yi umra a wannan wata na Ramadana, sai zama kamar sun yi ne tare da Manzon Allah. Su yi ƙoƙari waɗanda za su iya su amfana da wannan ainihin dama da ta samu. Sai kuma na biyar shine fauza bil ajri ibadata alfi shahar. Mu yi ƙoƙari, na biyar, mu yi ƙoƙari mu sa a cikin lissafi yaya za mu yi mu samu ranar nan guda ɗaya wanda ake kira Lailatul Qadri, wanda Lailatul Qadri ta fi wata 1000. Magabata an samu masu tsawon shekaru, sun yi jihadi, sun yi jihadi wajen shekara 1000. Sahabbai suka ji labarin waɗanda suka rayu shekara 1000 suna kira zuwa ga Allah, suka ce ina mu ma da za mu samu wannan. Sai aka ba mu Lailatul Qadri, ita kuma wata 1000 ne. To me kake zata aka baka ladan wata 1000? Ai kamar ka shekara 1000 din ne. Mu yi ƙoƙari mu nemi ya za mu yi mu haɗu da wannan dare ne, ya za mu yi mu shiga cikin waɗanda za su rabauta da wannan a cikin watan Ramadana. Mu yi ƙoƙari. Sai kuma na shida shine yadda za mu ‘yantu a ‘yanta mu. Duk kullum rana ana ‘yanta mutum 70,000. Walillahi al'utaqa minan nar. Allah yana da bayi da yake ‘yantawa a wannan wata. Mu yi ƙoƙari, Allah ka samu a cikinsu. Haka kuma mu ƙara ninka karatunmu na ƙur'ani. Mu ɗauka, ka ɗauki ƙur'ani ƙila a kwana 3 ka sauke a watan Ramadan, ko a kwana 5 ka sauke shi a watan Ramadan, ko a kwana 7 sati ka sauke Alƙur'ani. Ka yi amfani da damar Ramadan, ka rage shi gulgula watanni Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Sani, Jimada Awwal, Jimada Sani, Rajab, Sha'ban. To ya ba za mu yanta Ramadana na fuskantar Allah da shirin lahira ba? To gashi nan fa, karanta Ƙur'ani faladan da ke cikinsa na da yawa. Mu yi ƙoƙari mu sauke shi a Ramadan, ko sau ɗaya, ko sau biyu, ko sau uku, saboda mu samu lada.
Mu yi amfani da wannan lokaci mu ƙara ladanmu da karatun Alƙur'ani. Na takwas kuma, sadakatin ramadaniya, yawaita sadaka a cikin wannan wata na Ramadan. Sadaka na kuɗi ne, a'a, sadaka na abinci ne, a'a, sadaka na tufafi ne, ka ba talakawa tufafin sallah, ka ba miskinai tufafin sallah, shaddodi ne, maza da mata, a bawa, a tufatar da marayu. Ka amfana da wannan lokaci. Ka yi ƙoƙari kuma ka cire zakka a cikin wannan wata, saboda wanda fa baya zakka, wani ya rasu a watse an bar shi, dan uwansa yana masa addu'a: Allahumma in kana muhsinan fazid fi isani, kana musi'un fatajawaza as-sayyi'atihi faghsilhu bil ma'a was salj wal barad. Sai ji wa waila wa subura wa halaka, yana cewa ya halaka, ya mutu, ya lalace, a tserar da shi. Abokin sai ce sai na fata labbashtul kabara, sai na tona kabarin, ina tona sai na gan shi ɗaure da sarƙa. Na je cire sarƙar sai ga wuta. Sai ya rufe kabarin, sai je wajen Abuzar ya ce, ya Abazar, yanzu daga wajen bisan ɗan uwana muke, kowa ya watse, na tsaya a kabarinsa ina roƙa masa Allah ya ba shi daman ansa tambayan Munkaran da wani kiri a kabarin, sai na je na ihu, wayo na halaka, na yi asara, a tserar da ni. Sai na tona kabarin, ina tona sai na ga sarƙa an ɗaɗɗaure shi. Na je cire sarƙan sai wuta fiya, kaga inda na ƙone. Hafasarin ya ce, ɗan uwanka me ake a duniya haka na laifi? Ya ce, kana akhi yusalli wa yasu, yana sallah yana azumi, walakin la ya kharuju zakati mali, amma baya cire zakka. Ya ce to dan uwanka yana cikin azaban kabari kenan, saboda Allah yana cewa la tahsibanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa sharrul lahum. Waɗanda ke rowa ba sa cire zakka, Allah ya ɗauki kuɗi ya baka, ga waɗanda ke kwana da yunwa, ga almajirai suna yawo ba sutura, ga kuma mutane 'yan kasuwa ba su da jari, kai kuma Allah ya ninninka ma, ya baka miliyoyi biliyoyi, kana riƙe da su a hannunka. Ya ce to wannan ɗan uwanka ba wai ya tashi ba ne, sai dai yana cikin waɗanda azaban kabari ya sauka a kansa, saboda Allah ya ce masu rowa ba sa cire zakka, kada su zaci alheri ne, a'a, sharri ne a kansu. Ya ce to yanzu kaga ga sharri ya faɗa a kansa saboda yana cikin masu hana zakka. Haka ya ku alhazai mawadata, ga fa Ramadana ya yi, in baka zakka fa to ya kamata ka yi zakka fa, zai zama maka fa balbal, zai zama maka fa ranan kiyama daga shiga kabari. Imam al-Bukhari ya kawo babi waɗanda za a yi musu azaban kabari, ya kawo magulmaci yana cikin azaban kabari, ya kawo wanda baya tsare kansa daga fitsarin da yake yana tartsatsi yana samun kafafunsa yana cikin azaban kabari, ya kawo kuma mai hana zakka yana cikin azaban kabari, ya yi ta lissafa su. To ga Ramadana ya zo, ka yi amfani da wannan wata ka cire zakka, ka taimaki makota, ka taimaki gajiyayyu, ka taimaki yan uwanka. Allah ya samu iya. Sai kuma na tara, taftirus sa'imi, mu yi ƙoƙari mu shirya in ba da abun buɗe baki, shirya abun buɗe baki ga masu azumi. Allah ya samu iya. Sai kuma na 10, musahama fi nashril ilm, mu yi ƙoƙari wajen ba da tafsiri, kamar yadda wannan ƙungiya mai albarka yanzu haka an tuttura maluma na tafsiri a cikin watan Ramadana. Kai ma ka zama kana cikin masu ba da gudunmawa a masallacin anguwanku, ka yi musu nasiha, matansu a yi musu wa'azi, yaransu a shirya musu aiki ko musabaka ko wani abu na cikin wannan wata domin mu amfana da shi, na dai yada ilimi. Allah ya sa mu iya. Na 11 kuma, kifayatu ɗalibul ilmi, shine ɗaukan nauyin ɗalibi, almajiri, malami. Ku ɗauki nauyin malami ya zama shine ke yi muku sallolin guda biyar, ya zama shine mai yi muku tafsiri, ya yi muku da safe, ya muku da asuba. Ku ɗauki nauyinsa kuma ya yi muku tarawihi, ku ɗauki nauyinsa kuma ya ci gaba da raya wannan masallaci a tsawon wannan wata na Ramadan. Kai da an samu Amfani da lokaci. Sai kuma na salisu ashara, na 12, shine siqayal ma, shayar da ruwa. A ce ka sayi ko da irin fiye wata ɗin nan, ka kayi masallatai ka rarraba lokacin buɗe baki a rinka sha, wannan ya sha, wannan ya sha, kafin mutum ya isa gida ya ɗauka ka ya sha ruwan da ka bashi. Yaya ladan da za ka samu? Wanda fa ya bawa mai azumi abin buɗe baki, dibino ne ka bashi, a'a lemo ne ka bashi, a'a ayaba ka bashi, a'a madara ka bashi, a'a ko da ruwa ne ma ka ba wa mai azumi, to za a baka kamar ladan azuminsa. To kamar yanzu bag ɗin nan guda ɗaya, jakan nan leda na pure water ka bayar masallaci aka sha wajen guda 20, kowa a ladan azumin mutum 20. Me kake zata an ka ba da aka sha mutum 50, ladan azumin mutum 50? Me kake zata in ka bayar na mutum 100, kana da ladan azumin mutane 100? Me kake zata kuma da za ka aika masallacai duk a rarrabar? To mu yi amfani da wannan wata na Ramadana wajen yada wato shayarwa. Haka kuma salisu ashara, qada ad-daini aw taysiri alai. Ka yi ƙoƙari wanda ka san ana bin sa bashi, bashin ya dame shi, ko kai kake bin sa ko wani yake bin sa, yi ƙoƙari ka biya masa wannan bashi a cikin wannan wata na Ramadana. Ina ma da za ka iya, ko ka sauƙaƙe masa zakkan da za ka cire, ka ce to gashi nan naji ana bin ka bashi, ka biya. Ko yana cikin tsanani, ga wannan ka yi wa iyalanka kayan sallah, ga wannan ka siya wa iyalanka abinci. Ka yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan wata wajen bawa masu bashi abin da za su biya basussukan da ake bin su, ko mu yafe musu ma idan mu muke bin su. Mun amfana da Ramadana kenan. Sai kuma na 14, qada hawa'ijin nas. Wannan zai zo ya alhaji, wallahi ba ni da abun buɗe baki, wallahi ba ni da abinci a gidana. To ka yi ƙoƙari mana ka bashi a cikin wannan watan Ramadana. Shi wannan watan Ramadana fa ba kamar sauran watanni ba ne. Wannan wata ne na kyauta, wata ne na ciyarwa, wata ne na tufatarwa, wata ne na karatun Ƙur'ani, wata ne na zuwa umra, wata ne na tarawihi, wata ne da ƙofofin aljanna a buɗe yake. Annabi ce zallakum shahar siyam, shaharun yuftahu fihi abwabul janan wa tughlaqu fihi abwabun niran wa tusfadu shayatin al-marida wa yunada al-munadi ya baqi al-khairi aqbil wa ya baqi al-sharri aqsir walillahi al-utaqa'a minan nar fi kulli layla. Idan Ramadana ya zo, sai Annabi ya ce ga Ramadana ya zo muku, wata da ake buɗe ƙofofin aljanna, wata da ake kulle ƙofofin wuta, wata da ake kulle shayaɗinu a ɗaure su, wata da ake sake mala'iku sharƙan wa garban, suna kiran ina mai neman arziki, ina mai neman ilimi, ina mai neman jari, ina mai neman lafiya, ina mai neman ɗaukaka, tashi, zabura, roƙa an baka. Ya ce kuma walillahi al'utaqa'a, kowane dare Allah yana 'yanta mutum 70,000. To yan uwa, mu yi ƙoƙari a wannan wata mu shirya shiga cikin masu karatun Ƙur'ani, masu tarawihi, masu sadaka, masu nafilfili, masu aikin alkhairi. Allah ya sa. Sai kuma na 15, nazafatul hayy, mu tsarkake masallaci, a gyara masallaci, a fenta shi, a yi masa fenti. Idan za mu iya siyan kafet, mu zo mu sa. In ba za mu iya ba, akwai tiles yanzu da ake sa, irin abubuwan nan da ake gyara masallaci, kaga ba shimfiɗa amma masallacin ya ba da ya ƙawatar. A bangonsa an yi, a cikinsa an yi, ko ma ba shimfiɗa za ka iya sallah haka cikin nutsuwa da kuma ainihin wato sha'awa. Kun san wani hadisi fa ya ce idan wanda gidaddajinsu da ɗakunansu ya fi masallacinsu kyau, ba a karɓan fasallansu. To mu yi ƙoƙari a wannan wata mu tsarkake masallacinmu, mu tsarkake gidaddajinmu, mu tsallake anguwanninmu a cikin watan Ramadana, domin komi kai ana ninka ladansa. Sai na 16, abin da ya kamata mu tsara zan haka, mu dasa waɗansu itatuwa, Mu kuma sanya wani abubuwa kamar tona rijiya haka ko borehole ko wani abubuwa dai da za a amfana a cikin watan Ramadan. Ko bana ba mu amfana ba, idan muka dasa wata itaciya ko muka noma wani abu, kila shekara mai zuwa za mu amfana da wannan. Kaga a watan Ramadana muka yi, ya saba da sauran watanni. Haka kuma kafalatul yatama, mu nemi marayu mana, wanda da babansu yana nan amma yanzu ba sa nan, baban iyayen ba sa nan, mu ɗinka musu mana kayan sallah. Mu nemi gwauruwa mana, wanda mijinta ya rasu, ta rasa yadda za ta yi, ta buga nan ta buga can, a kwana ba a ci ba, ba sutura, kana ganin ta wujiga wujiga. Me yasa ba za mu yi amfani da wannan wata ba? Yana daga cikin abubuwa ƙa'idodi guda 30 da za mu sa a ciki, akwai kula da rayuwar maraya. Sai kuma na 18 shine kifayatar armal wal miskin. Armala ita ce gwauruwa. Tunda mun dubi maraya, to mu dubi kuma uwar maraya, ita ma mu tallafa mata. Mu dubi kuma talaka, miskini, fakiri, wanda ba shi da abinci, mu ba shi a cikin wannan wata. Ko da mun yi masa ruwa a watan, to a wannan wata, wata ne na neman aljanna. Haka kuma ta'alimin nas, karantar da mutane da kuma koyar da mutane, kamar tafsirai da ake, akwai tafsirai da ake yi na maluma. Ka yi ƙoƙarin zuwa masallacin, kuma ku yi ƙoƙarin samun malami wata ɗaya ku biya shi, wanda zai rinka yi muku tarawihi, wanda zai rinka yi muku tafsiri, ku kanku kuma da matanku ku tara anguwa, domin ku amfana da wannan wata, kada ya wuce ba tare da mun samu hanyoyin tsira ba. Haka na 20 kuma ta'azizul alaƙa ma aljiran, mu ƙarfafa abokantaka da maƙotanmu. Za ka ga wani Ramadana ya zo amma tsakaninsa da maƙocinsa ba zaman lafiya. Ramadana ya zo tsakaninsa da maƙocinsa ba magana. Mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da maƙotanmu. Haka kuma kalimatu tayyiba, mu rinka magana mai kyau. Wannan shine na 21, mu rinka yi wa mutane magana mai kyau. In za ka yi magana da su, in ba za ka ba su wani abu, ko za ku yi hira, ko kuna tare a cikin wannan wata fa, ba kamar sauran wata ba ne. Na 22 kuma musa'adatu du'afa, mu taimaki masu rauni. Na kuma 23 shine ighasatul malhun, taimakon wanda ya shiga cikin tsanani, kamar agaji kenan, agajin gaggawa. Haka na 24 kuma tafaddulu alal nasi fi safar, shine mu fifita wa mutane. Idan muka ga mutum ya zo daga tafiya ko ya zo yana neman wani abin da zai ci, to kai idan kana da sauran abin da ka ci, ka rage ka bashi, kamar irin masu zuwa su jira, ka ba su wani abinci. Mu yi amfani da wannan wata mu ba su mana. Sai kuma na 24 shine muraya sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan wata. Menene ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi na alkhairi? Mu yi. Sai kuma na 25 shine mu tona rijiyoyi mana na borehole na shayarwa, ko mu yi ƙoƙari mu sauƙaƙa hanyar da za a samu ruwa a inda suke wahalar ruwa lokacin wannan wata na azumi na watan Ramadan. Sai na 26, igasata zawil ihtiyaj khasa, akwai kuma mabukata. Kasan wannan wata wata ne na hidima, ga hidiman sallah, ga hidiman ciyarwa, to mu yi ƙoƙari. Sai na 27 shine muwasatul marda, mu yi ƙoƙari mu ji su wane ne ba su da lafiya, mu bi gidaddajinsu, mu gaishe su, ko mu ba su wani abu, mu ba su kuɗi ko mu ba su abinci. Ba sa iya fita. Wani za ka ga mutum shekara 2, shekara 3 yana gida. Don haka mu taimaka a cikin wannan wata, kwamitin anguwa ko kwamitin masallaci ko mawadata waɗanda Allah ya sa suna da shi. Wannan fa shine fa naku hanya ce ta tsira. Sai kuma na 28, musharakati fi hamlin tanzifil masajid, mu haɗu wajen tsarkake masallaci, cire Abin da ya kamata a cire. Sai kuma na tasiwal ishiruna, amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, mu rinka umarni da kyawawan ayyuka, mu rinka hani kuma da munana a cikin wannan wata. Sai kuma na 30 shine ada'il umra. Idan muna da dama, ma'aifanmu ko iyayenmu waɗanda suka mutu amma ba su samu daman gabatar da aikin hajji ba, ko gina makaranta ko wani masallaci, mu yi ƙoƙari mana mu gina da sunansu, mu ce ladan ya kai ga ma'aifina ko ladan ya kai ga ma'aifiyata. To wannan abubuwa guda 30 za mu yi bayanin su dalla-dalla domin a ƙara ba buɗaɗa su. Biyo mu ka ji ƙarin bayani akan waɗannan abubuwa a cikin wannan wata na Ramadana, domin mu samu shiga cikin waɗanda ake 'yantawa, mu samu shiga cikin waɗanda suke dacewa da Lailatul Qadari. Allah ka dadar da mu. Mun gode, a biyo mu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.